Ta Hamas, sai a ce kuma ƙungiyar ta'addanci ta Hezbollah. Wayannan ƙungiyoyi guda uku duka a wurin Amurka da Isra'ila sunansu 'yan ta'adda. Hamas fa so ake a kore su daga asalin mazauninsu, a kore su daga ƙasarsu. Suka yi turjiya, suka ce a'a, ba su yarda da wannan tsari ba, babu ko inda za su je. Suka ƙi sallama wa Bature, ina nufin Bayahudan Isra'ila, sun sallama masa zai kwashe su ko kuma ya rina su daga musulmi zuwa wani abu daban, kamar yadda suka rina Larabawa muna kallon su musulmi ne a riga amma zuciyarsu ba musuluncin ko kaɗan a ciki. Da su ma za a iya haɗa kai ko ake haɗa kai gurin yi wa addinin zagon ƙasa. Dalilin kashe mutanen Hamas kenan, kisa, kisa, kisa na rashin imani, a kama wasu, a ɗaura wasu, a kashe wasu, abin da babu daɗi. Mutanen Huti an kira su da suna 'yan ta'adda ne saboda me? Saboda sun tsayawa 'yan uwansu mutanen Hamas cewa suna tare da su. Kuma shaida ne ku jama'a, duk juma'ar duniya sai sun yi rally dubun dubata sun fito sun nuna suna tare da Palestine. Sannan ba su karɓi tsarin Amurka da Isra'ila ba, ba su karɓi tsarin ta'addanci ba a cikin addini. Wannan dalilin shine kaɗai dalilin da ya sa suka samu kansu da sunan ta'addanci, su ma sun zama 'yan ta'adda. Tare da ƙoƙarin ƙwato wa addinin musulunci wannan masallaci, wato Albaitullahi Almasjid Al-Aqsa. Wannan shine dalilin su na kasancewa a matsayin 'yan ta'adda. Ƙungiyar Hezbollah ta tsayawa ƙasar Palestine tare da kuma ƙoƙarin ƙwato wannan masallaci mai alfarma na uku a cikin addinin musulunci ya koma hannun musulmi, irin su Al-Quds, Saraya Al-Quds, Dufan Al-Quds, duka waɗannan rundunoni ne wayanda suke mafarkin ƙwatar wannan masallaci daga hannun Yahudawa kafirai zuwa kuma hannun musulmi. Wannan shine hadafinsu. Sai hadafi na ƙarshe shine domin kare ƙasarsu daga mamaya, domin ita ma tana cikin layin wurin da ake son a haɗiye bayan an gama haɗiye ƙasar Palestine. Wannan shine abin da ya sa suka zama 'yan ta'adda su ma. Abu mafi mahimmanci da ya kamata 'yan uwa ku fahimta a nan shine Amurka ta kira waɗannan ƙungiyoyi guda uku da sunan 'yan ta'adda, tare da dukkanin musulmi sun san aikin da suke yi. Saboda gudun bore na musulmi da kallon rashin kyautawar Amurka, sai aka yi amfani da rarrabuwar kawuna da yake tsakanin al'ummar musulmi, tsakanin sunna da shi'a, sai ya kasance cewa an yaɗa wa duniya cewa waɗannan ƙungiyoyi fa na 'yan ta'adda ne, kuma har aka samu wasu da yawa daga cikin musulmi sun amince a matsayin 'yan ta'addan ne, musamman ƙungiyar Huti da kuma ƙungiyar Hezbollah, wanda daga baya ita ma kanta Hamas ɗin irin waɗannan mutane sun fita daga cikin batunta gaba ɗaya, saboda ya bayyana ƙungiyar Hamas sun juyawa Larabawan nan baya, saboda sun gane da su ake amfani gurin halakar da su da kuma shirya musu makida, musamman Larabawan nan na yau. Me ya laifinsu a gurin waɗannan mutane? Laifin Falastinawa shine da suka daina dogaro da taimakon da yake shigowa daga ƙasashen Larabawa, saboda sun fahimci munafunci da yake faruwa tunda abin ba na yau bane, shekara 77 ana yin sa. Sun tsaye da hankalinsu ne gurin neman taimako daga ƙasar Iran. To saboda me Iran ta shigo cikin wannan taimako? Fushin Iran da haushin Iran shine ya sanya ba ma sa yi wa al'ummar musulmin da suke Gaza fatan nasara. Burinsu kawai munanan abubuwa su ci gaba da faruwa akan waɗannan bayan Allah, sai su ce ai laifin dama na Iran ne, gashin ta jefa su ta kasa fitar da su. Duka wannan iya da alaka da aƙida wacce aka ɗaukaka fiye da addinin musulunci. Sun manta cewa ita Iran 'yan shi'a ce, Hezbollah ma 'yan shi'a ne, Hutu ma 'yan shi'a ne, amma za su iya ƙidaya rayuka da suka zube da dukiya da aka yi asara na duka waɗannan ƙungiyoyi domin taimakawa waɗannan bayan Allah mutanen Hamas. Hezbollah ta rasa dubban mutanenta, ta rasa miliyoyin dalolin kuɗaɗenta, shugabancinta kusan gaba ɗaya ta rasa shi. Hassan Nasrallah da waɗanda suka biyo bayansa, duka jagororin nan ɗaiɗaya ne waɗanda suke raye, duk an kashe su saboda jinin waɗannan bayan Allah. Kuma abin takaici da dai Larabawan nan ake haɗa kai domin fitar da bayanan yadda za a kashe waɗannan 'yan uwan nasu kawai saboda su faranta wa Amurka, saboda kuma suna baƙin cikin Iran ta yi nasara a wannan yaƙi, suna baƙin cikin Hamas ta yi nasara, in ta yi nasara kamar Iran ce ta yi nasara. Kuma abin takaici 'yan uwa, a gurin Amurka da Isra'ila babu ruwanta da sunna, babu ruwanta da shi'a, dukkaninmu tana mana kallo ne guda ɗaya. Ita ta gamsu cewa dukkaninmu musulmi ne, amma ba ta taɓa samun biyan buƙatarta ba sai ta tabbatar da rarrabuwar kawuna.